ربنا وسلم على من وشفاء وكفته بنسجها عنكبوت ما كفته الحمامة الحسداء.
وللحق رحمة يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء، واقتفى منه على قرب مرآه ومن شدة الزهور الخفاء.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الإمام البوصيري رضي الله عنه yana kafa shaida da kissar giwa tare da ma'abocin giwa, shine Abrahata, akan abin da ya faɗa inda muka kwana jiya, da ya ce da yawa mun ga abin da bai da hankali an kimsa masa abin da ba a kimsa wa masu hankali ba. Shine ce in abal filu ma ata sahibul fili. Ai ya isa misali akan wannan, ka tuna wato yayin da giwa ta ƙi aikata abin da ma'abocin giwar ya so ta aikata. Kaga walam yanfa'il hija, hankali cikakke bai yi amfani ba, wazzaka'u da kwanya. A shi Abrahata gashi mutum ne yana da hankali, yana da kwanya, amma ya zo ya rushe Ka'aba. Ita kuma giwar da ba a sa mata hankali da kwanyar ba ta ƙi aikata abin da shi Abraha yake so ta aikata. Kaga ko hankalin Abraha da kwanyarsa wato ba su yi masa amfani ba. Saboda haka shi Abrahata wato sarki ne a Yaman, kuma Najashi ne ya naɗa shi. Ma'ana dai lokacin ita Habasha ita take mulkar har nan area, wanda zai sarauta a Yemen daga Habasha ake naɗo shi. Shi kuma Najashi sunan sarautar Habasha ne, ba sunan mutum ba ne, kama a ce sarkin musulmi. To Najashi wato sarkin Habasha na wannan lokacin shine ya naɗa Abraha a Yaman. Da haka su kuma Yaman Larabawa ne, suna zuwa aikin hajji duk shekara a wannan lokacin na jahiliya, suna zuwa ziyarar Ka'aba. Da haka shi Abrahata sai yake jin, yake tambayar me suke zuwa ne, aka ce ai gashi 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 gashi. To sai ce to su kuma a lokacin Kiristanci suke. Sai ce to zai gina wata coci a Sana'a, babban birnin Yemen din kenan, wanda zai ƙawata ta da kayan alatu wanda yake ganin cewar za ta hana Larabawa tafiya zuwa Ka'aba, su dinga zuwa wannan cocin. Sau da haka da ya gina, akwai wani daga cikin mutanen Yaman Balarabe, sai ya ce, sai ya ji labari ai ga dalilin da ya sa aka yi wannan ginin na wannan cocin. Da haka aka ce sai ya samu kashi ya je duk ya shashafa a jikin ita wannan cocin. Saboda haka Abraha ya zo, aka ce ga abin da ya faru, ya tambaya waye, aka ce ai gashi gashi gashi. Sai ya ce to ai shi abin da zai yi ya fi ƙarfin ma ya tsaya kan shi wanda ya wannan ya ɓata cocin. A shi zai je ya rusa ɗakin ne gaba ɗaya, zai rusa Ka'aba. Saboda haka nan da nan Abraha ya umarci runduna aka shirya. Saboda haka ya sa aka samu ita wannan giwar, yawwa, aka samo ta daga Habasha ɗin, daga gurin shi wannan Najashi ɗin, sarkin Habasha na wannan lokacin. Kuma ana cewa babu mai girmanta a duniya a lokacin, in ta jingina da gini ruguza shi take. Saboda haka ya karɓa, shikenan ya tafi. Akwai manya-manyan Yaman da sarakunan garuruwan Yaman, musamman akwai wani sarki da ake ce masa Zunafa. Saboda haka ya yi shela a cikin mutanensa da wanda suka amsa masa na daga Laraba cewa ku zo mu tare Abraha daga wannan mugun nufi da yake so ya yi. Saboda haka suka ta fito, to amma rundunar Abraha din tana da ƙarfin da ba su iya tare ta ba. Saboda haka ya gama da su, ya yaƙe su. Sai shi shugaban nasu Zunafar shi kawai ya riƙe shi a matsayin ribatacce. Saboda haka ya ci gaba da tafiya har sai da ya zo ƙasar Khas'am. Akwai Nufailu bin Habib al-Khas'ami, shi ma ya tara wata ƙabila guda biyu, shi ma za su tare Abraha ɗin su hana shi zuwa isa zuwa ga ɗakin Allah. Su ma nan wato ƙabilar Khas'ama da Nahisu kenan, su ma nan ya yaƙe su. Saboda haka duk ya kashe su, sai dai shi Nufailu ɗin shi ya riƙe a matsayin ribatacce. Saboda haka Ya ƙyale shi, bai kashe shi ba. Sai da ya zo Ɗa'ifa, ya kusa ya ƙara su kenan, ya zo Ɗa'ifa, akwai Mas'ud bin Mu'tabin as-Saqafi, shi ma ya fito da runduna cikin mutanen Saqif. Suka zo suka ce masa, wannan abu da kake so ka yi su, amma su da suka fito goya masa baya suka yi, saboda suna bautar Lata ne su a lokacin. Su abin da suke so kawai ya ƙyale musu Lata din. Saboda haka sai ya ƙyale su, sai ya karɓi mutum ɗaya a cikinsu, ana ce masa Abaru Gale, shi kuma wai dillali, ma'ana ya nuna masa hanya ya kai shi har zuwa Ka'aba. Saboda haka Abraha ya fita da shi Abu Rugal. Abu Rugal dai ana zuwa wani guri da ake ce masa Hugan Wasu, a nan ya rasu. Bai abu da haka Larabawa suka jefe kabarinsa saboda wannan mugun nufi da ya taho da shi. Saboda haka daga nan kuma sai aka sake turo masa wani mutum ana ce masa Aswad bin Maqsudin, wanda zai ci gaba da raka shi. Saboda haka suka fito kuwa suka taho, suna zuwa, sai da suka zo sun kusa garin Makka. Saboda haka sai ya yada zango shi Abrahata. Da ya zo sai ce a je a gaya musu cewa shi bai zo don ya yaƙe su ba, kawai ya zo ne don ya rushe Ka'aba. Da haka su bar shi shi da Ka'aba kawai, ba wanda zai taɓa in ba su fito sun tare shi ba. Saboda haka sai da Abdul Muttalib shine shugaban Quraysh a wannan lokacin, shine maɗaukaki a lokacin. Saboda haka sai ya tafi gurin shi Abrahata. Da ya zo ya gaya musu, da ya zo shi sai na Abdul Muttalib sai ya ce a gaya wa Abraha, dama ya kwashi wannan ɗin Abdul Muttalib da ya shiga, ya kwashe raƙumansa da dukiyoyin shauran mutane ma haka ya ɗiɗɗiba. To da haka sai Abdul Muttalib ya je masa, ya je ya karɓi dukiyarsa. Kenan sai ya zo, Abdul Muttalib ya ce masa a gaya wa tafinta, ya gaya masa cewa wallahi ma nuridu harba wa ma lana bi zalika daqatu, mu ba mu nufin yaƙin sa, ba ma da ikon da za mu yaƙi da shi, amma hadha baitul lahil haram wa baitu khalilihi Ibrahim, fa in yamna'ahu minhu fa huwa baituhu wa hurmatuhu, wa in yakhlu bainahu wa bainahu fa wallahi ma indana daf'un anhu. Yace wannan ɗakin Allah ne mai alfarma, kuma ɗakin annabinsa Annabi Ibrahim madadin Ubangiji. In Allah ya kare ɗakin nan, da ɗakinsa ne kuma alfarmarsa ce. In kuma Allah ya bar Abraha ya yi abin da ya zo yi, to mu dai ba mu da yadda za mu. Saboda haka shi mai basara ya ce to ya ce in zo da kai nan. Daga waje ya gaya masa, ya ce ka je ka gaya Abraha. Saboda haka abu sai ya ce da Abdul Muttalib ya shigo. Shikenan sai na Abdul Muttalib ya shigo, aka zo gurin Abraha. Ga sai na abu an ce da ya ga sai na Abdul Muttalib sai da ya sako daga kan kujeran mulkinsa da yake kai, saboda annurul Muhammadi ko yawwa, saboda kwarjinin hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya gaya masa, ya ce to ni dai na zo ka bani raƙuma na da ka kore mu. Sai ya ce masa dama ka ce masa ma hajatuka, me kake buƙata? Ya ce hajati an yarudda alayyal maliku mai atai ba'irin asaba hali. Buƙata ta abin da ya kani shine sarkin nan naku, wato Abraha kenan, ya dawo min da raƙuma na da ya kwashe min ƙwaya 200, ya dawo min da su. To sai Abraha ya ce da mai tafinta, ya ce kuntu a ajabta ni hina ra'aituka, da na ganka ka burge ni ƙwarai da gaske. Ya ce sun baƙar zahittu fi ka hina kallamta ni, amma kuma da kai min magana kuma sai na ga magana taka ta zo min da mamaki. Atukallimuni fi ba'irin fi mai atai ba'irin asabtu halaka, yanzu ka yi min maganar raƙumi 200 kawai da na kwashe naka, wata turku baitan huwa dinuka wa dinu abaika, kwata kwata ba za ka yi zancen ɗakin da na zo rushewa ba wanda shine addinin ka, shine addinin magabatanka. Faqad ji'tu li hadami, na zo zan rushe shi, wala tukallimuni fi, amma ba za ka yi magana da ni cikin sa ba. Sai Abdul Muttalib ya ce inni ana rabbul ibli wa inna lil baiti rabban sayamnu. Yace ni wannan raƙuma nawa ne, ni zan kare su. Yace shi kuma wannan ɗakin yana da ubangijin da zai bashi kariya. Yawa, da haka ni ba zan magana ba. To kenan sai ya ce ma kana liyamta ni aminni, ai ko ubangijin naka ba zai, ubangijin ɗakin kan ba zai hana ni in yi masa abin da ai ka san bawa ta mulki ba. Sai Abdul Muttalib sai na ya ce masa anta wa zaka, ga kanan da shi, yau ni dai ba zan ce komai akan wannan ba. Saboda haka suka yi wannan, sai na Abdul Muttalib ya dawo, shi kuma ya shirya zuwa ya rushe Ka'aba. Aka turo wannan giwa. Lokacin da suka zo, sai na Abdul Muttalib ya ce to da a zo a fita a ba su A ba su garin, a kawo kan dutse a zuba wa sarauta Allah ido a ga abin da za yi. Amma kafin ya fita, sai na Abdul Muttalib ya tsaya ya riƙe ƙawanya ta ƙofar Ka'aba. Wasu daga cikin Quraysha suka tsaya suna roƙon Allah, suna neman ɗaukinsa akan Abrahata da rundunarsa. Saboda haka sai na Abdul Muttalib addu'ar da ya ce: "Allahumma innal abda yamna'u rahalahu." Ya Ubangiji, ka san dai bawa yana kare wato alfarmarsa, ma'ana ‘'ya'yansa da dukiyarsa da gidansa, in aka zo za a yi masa ta'addanci a kai, to sai in ba yadda zai, yana ƙoƙari ya ba su kariya. Ya ce to famna a hilalaka, ya Ubangiji, alfarmarka, alfarmarka ce, ya Ubangiji, ka kiyaye ta. La ya galiban da salibu, kada ka bari wannan cross nasu ya rinjaye a kanmu. Wa mahaluhum adau mahalaka, ya Ubangiji, waɗannan wato bayi ga sunan dabarunsu da rundunarsu suna so su ta'addanci afsa alfarmaka, wato ɗakin. Shikenan sai ya saki wannan ƙawanyar ɗaki ya tafi shi da wanda yake tare da shi na Ƙuraishu, suka je suka hau kan dutse. Saboda haka suka je suka karu da waɗannan duwatsu suna sauraron wato abin da Abraha zai shigo Makka ya aikata. Abraha washe gari, gari ya waye, ya shirya ya shigo Makka. Ita wannan giwa ana ce mata Mahmudu. Saboda haka Abraha ya yi yanke cewa zai rushe wannan ɗaki. Saboda haka da suka fuskantar da giwar zuwa Makka, akwai Nufail ibn Habibin wanda ya ribato shi a hanyar can da suka tare shi. Sai ya zo ya kama kunnen giwar, ya ce mata: "Kai giwa, ka durƙusa, ka je kai wannan abin da suke so ka je kai, ka koma ta inda ka fito, dan nan kana garin Allah ne mai albarma, in kuma ka ƙi ka ga abin da zai faru." Ya raɗa masa wannan a kunne shi Nufailu. Saboda haka ai kuwa da aka saki giwa ya tafi kawai sai ya zauna. Saboda haka Nufailu kuma ya fita, ya gudu ya je ya hau kan dutse shi ma. Suka daki giwar, suka daki giwar dan ya tashi, ya iya tashi. Duk abin da suka yi, da suka tashi sai aka juyar da giwar kuma zuwa gabas, masharik. Ai sai ta tashi ta kama tafiya. Sai suka ƙara juyo da ita Makka, nan ma sai ta ƙara durƙusa. To kaga dai inda da hankali mutum yana ganin haka ya ce to lamarin nan ba mai yiwuwa ba ne. Amma suka a nan take Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da tsuntsaye. Kowane tsuntsu yana ɗauke da dutse guda uku, ɗaya a baki, ɗaya a ƙafa ɗaya, a ƙafa ɗaya, ɗaya a ƙafa ɗaya, guda uku kenan. Wannan tsuntsun duwatsun duk ba su fi girman wake ba haka, amma nukiliya ce. Eh, kowace ɗaya nukiliya ce, ita ce mizali na farko. Saboda haka in suka sake ɗaya ga rundunar Abraha, to sai ta fasa kan, ta shiga cikin, ta ƙone shi. Haka suka dinga yi adadin rundunar, haka suka zo da wannan nukiliya. Saboda haka suka gama da su gaba ɗaya, suna ƙoƙarin guduwa a lokacin suna tambayar ina Nufailu, ina Nufailu da suka kamo. Nufailu yayi wasu baitoci yana: "Ainal mafar wal ilahu dalibu wal ashraful maglubu laysa al galibu." Yace ya za ku dinga tambayar ina matsira, me fa neman ku Allah ne, ana gujewa Allah ne? Yace shi kuma ashram gashi an rinjaye shi, ba shine mai rinjaye ba, shi Abraha kenan. Ya ƙara cewa: "Hamidullah in absartu dairan wa kiftu ijaratan tulqa alaina fa kullu alqawmi yas'alu an Nufayl ka anna alayya lil habashani daina." Yace na gode wa Allah da na ga tsuntsayen nan da Allah ya turo su rusa rundunar Abraha. Yace ni kaina sai na dinga jin tsoron kada dutsen nan ya faɗo kanmu. Yace duk mutanen Abraha kuma sai gashi suna cewa wai ina Nufailu yake, ina Nufailu yake. Yace kai ka ce suna bi na bashi, sai tambaya ta suke ina nake. Saboda haka suka dinga halaka, suka dinga halaka, suka dinga. Saboda haka kowa a rundunar nan ba wanda ya koma, sai shi Abraha ne. Wato aka sa masa ciwuka a jiki, jinin jiki ya dinga sarkaman mugunya, ya dinga zuba, gaba gaba ta dinga ciccirewa a jikinsa, ta dinga ciccirewa. Saboda aka ya dinga tafiya a haka har sai da ya zo Sana'a, babban birnin Yaman. Lokacin da ya dawo, Allah ya matse halittarsa, ya dawo kamar tsuntsu. Saboda haka kirjinsa ya buga ya mutu. Saboda haka Allah ya sauka wannan, an yi wannan kafin haihuwar manzo Allah sallallahu da kwana 50. Eh, kaga ya zama irhasi kenan. Shine Allah yake da ya sauka wa da manzo Allah Qur'ani ake tunawa Quraysh su tuna abin da ya faru. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil waja'alahum ka'asfin ma'kul. To ita ce kissar da Albusi da yake kaya yana kafa dalili cewa ga giwa ta fi mutane hankali da tunani, ta yi abin da su masu hankali da tunanin suka kasa.
اللهم صل على.